Su ne wato iyalansa. Su wane ne iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya auri mata wato 10 waɗanda ya aura. Guda biyu sun riga shi rasuwa, ita ce Khadijatu bintu Khuwailid da Zainab bintu Khuzaima. Waɗannan guda biyu ya rabu da sun riga shi rasuwa. Akwai guda tara waɗanda ya rasu ya bari, biyu sun kuma ya riga guda tara rasuwa. Akwai mata guda biyu kuma daban waɗanda ba ambace su ba, wanda ya aure su bai ma tare da su ba suka rabu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa rabuwa da mata guda biyu, amma bai ma kai ga ya sadu da su ba. Matan da ya zauna da su su ne guda 13 ɗin nan. Guda biyu sun rasu kafin shi, guda tara ya rasu ya bar su. Sannan guda biyu kuma wato suna nan a matsayin sadaka, suna matsayin sadaka. Waɗannan su ne mata na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matarsa ta farko ita ce Khadijatu bintu Khuwailid. Matarsa ta biyu Saudatu bintu Zam'a. Uku Aishatu bintu Abi Bakr Siddiq. Hudu Hafsatu bintu Umar al-Faruq. Ta biyar Zainab bintu Khuzaima. Ta shida Ummu. Ta bakwai Zainab bintu Jahashin. Ta takwas Juwairiyatu bintu Harith. Ta tara Ramlatu bintu Abi Sufyan. Ta goma Safiya bintu Huyai. Ta 11 Maimunatu bintu Harith. Wayannan su ne mata 11 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure su, ya zauna da suka yi zaman aure. Wayancan guda biyu ba su yi zaman aure da shi ba. Sannan kuma yana da sadaka guda biyu, akwai Mariyatul Qibtiyya, akwai Raihanat bintu Zaid. Yan uwa, waɗannan su ne mata iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zama ta aure a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da bambanci da aure a wajenmu. Akwai damammaki da Allah ya bashi a cikin aure wanda mu bai bamu ba. Na farko shine Allah bai ƙayyade masa adadin matan da zai aura ba, bai ƙayyade masa ba. Mu kuwa kun san ƙayyade mana mata huɗu ne. Alƙur'ani ya bamu labari aya ta 4 a cikin suratul Nisa'i, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, sai ya ce mafna wa thulatha wa ruba'a, fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. To mu auren mu baya wuce wannan zangon, daga mace ɗaya zuwa mace huɗu. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙayyade masa adadin matan da zai aura ba. Allah Maɗaukaki ya ba shi daman yin aure mata irin mata jinsi a jinsi huɗu. Na farko shine matan da shi yake so ya aura ya ba da sadaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dama ya ga mace yana son ta, ya tura a yi magana a nema masa aure, kamar da mu ma haka muke yi. To shi ma Allah ya bashi wannan dama, in ya ga mace yana son ya aure ta, ya tura a nema masa aurenta kuma a bada sadaki. Mataki na biyu shine mallakan baiwa, wato aka samu bayi Ana rarraba su ga mayaƙa. To shi ma Allah ba shi dama, shi ma inda mata a cikinsu, shi ma ya ɗauki wanda yake buƙata idan ta faɗo cikin nashi rabon. Da irin haka ne mallaki Mariyatu Qibtiya da kuma Raihanatu bintu Zaid. Sannan na uku, shi ma Allah ba shi dama ya aure na zumunci. Inda kake da dama ka yi aure na zumunci, Annabi sallallahu yana da dama ya yi aure na zumunci. Sai dai sharaɗin da Allah ya sanya masa shine ba zai aure mata na zumunci ba sai wanda suka yi hijira daga Makka suka koma Madina suka zauna a cikin musulunci. Amma ko ‘yar uwarsa ce da aure ke tsakaninsu, an dai ba ta yi hijira daga Makka ta koma Madina ba, kada ya aure ta. Wata mata ta gabatar da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ta kanta a gare shi, ba sai ta karɓi sadaki ba. To wannan da bambanci tsakaninmu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan mace ta yi haka, ta zo ta ce tana son shi, ya dube ta, in yana son ta, ta yadda ta zama matar shi, to Allah ya ba shi dama ya karɓa, ba sai an ba da sadaki ba. Amma idan mace ta tsaya gaban ka ta ce lallai tana son ka, ka dube ta, in ta maka ka aure ta, to sai ka cika abu guda uku na aure ɗin nan: sai da yaddan wali, sai da sadaki, sai da shaidu. Wannan shine bambanci. Ku kiyaye, ku gane bambanci. Ba zarar mace tana son ka shikenan ka ci ga ɗaki ba, a'a. Sun yadda sai an samu sadaki, sai an samu shaidu. Wannan su ne bambanci tsakanin aurenmu da na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu na huɗu daga cikin bambanci tsakanin aurenmu da nashi, shi ba ɗora masa rabon kwana ba, ba ƙayyade masa cewa kana da mata biyu ko uku a zauna a yi kasafi, ka zauna ka yi shawara da matanka kwana nawa za a dinga, ya ya kamata a zauna. Don idan kana da mace ka ƙara aure, to sai an zauna an yi haka. Yanzu ba ke kaɗai ba ce, sai an zauna an yi wannan yarjejeniya. Ba wai za ka kasafta gidanka yadda ka ga dama ba ne. Da daɗi ba daɗi, kana cikin farin ciki ba ka cikin farin ciki, tana jego ba ta jego, ranan kwananta a nan za ka kwana. Karka ce don tabbata tana jego ba za ka kwana a ɗakin ba, a'a. In dai haƙƙinta ne, kai ma sai ka zauna ka taya ta jego. An ba ta da lafiya, ka taya ta jinya. Farin ciki, ka kwana a ɗakin. An ba ka farin ciki ma, ka kwana a ɗakin, ko gindin gado ne ka zo ka kwanta, amma dai kana cikin ɗakin. Don ana son a daidaita a cikin dare, a samu maslaha, a kori shaiɗan. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na shugaba yana da daman ya kira kowace mace ce zo mu yi tafiya, yana da daman ya kira kowace mace ce zo mu tattauna, yana da daman ya shiga ɗakin kowace mace, yana da daman ya yi mu'amala cikin gidansa yadda ya ga dama. Allah kuma ya gaya wa matan su ma ya musu bayani kasafinsu ba irin na sauran maza ba ne, domin kada su matan hankalinsu ya tashi. Da matan suka fahimta, sai da Allah ya musu addu'a da suka fahimci wannan. Saboda idan suka tada hankalin manzon Allah su sama, to sun tada hankalin duniya ne gaba ɗaya. Isa lokacin da suka taɓa kawo masa complain akan wato suna cikin wahala, suna cikin takura, Allah ya ce ka tara su, ka ce duk wanda ba za ta iya ba za ka sauwaƙe mata. Domin mace idan ta tada hankalin shugaba, to zai shafi al'umma gaba ɗaya, zai iya shafan al'umma gaba ɗaya. Saboda haka waɗannan mata sun ba da haɗin kai, Allah musu albarka.
Sun zauna da manzon Allah sallallahu alaihi lafiya, kuma wato sun zama su ne matansa a gidan aljanna. Bayan sun yi wannan, to shine Allah ya sanya masa ƙa'ida, ya ce to daga yau waɗannan mata naka da suka yi wannan ƙoƙari, aka yi wannan zaman lafiya da su, suka taya ka gwagwarmaya, suka baka shawarwari da sauran gudunmawa da suka ba mu addini, to ba za ka saki wata daga cikinsu ba, ba za ka canza wata mata daga cikinsu ba, su ne matanka har gidan aljanna. Saboda haka waɗannan mata daga ji sunayensu matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, suna daga cikin matansa waɗanda za su zauna da shi a gidan aljanna. Ɗan uwa masu girma.